Adam, gare ka.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Ɓangaren da muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiyar yau. Inda a yau ma insha Allahu nake tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke sharhi akan abin da ya shafi kanun jaridu, wato Muhammad Kabir Ami kenan, wanda shi za mu kasance a safiyar yau kuma za mu duba batutuwan da suke tashi a wannan safiya. Muhammad, barka da kasancewa da kai.
Barka da asuba.
Da fatan ta yau dai an ce ba aiki yau.
Ai ana hutun Ista.
Ya ta kuma
To ai dama shi ma'aikacin jarida ba a san shi da hutu ba.
Wani ya ce min wai kowa kwa hutu. Ya ce to ka ta uku na TV ga mutane a ciki ba. Ko ka ta uku na rediyo ga shiru. Ana hutu amma ba ga haka ba.
Wannan gaskiya ne.
A to a kai tsaye a gurguje akwai batutuwa da suka shafi tsaro, wanda nan ma tsaro din ne dai har zan ce duka tsaro ne, sai batun kuma wato ƙara wa'adi na katin lambar ɗan ƙasa ɗin nan da ita hukuma, wato wannan hukuma ta yi, wanda mun dai an taɓa da wa'adi da dama. Amma nan fara ne tsakanin wato takaddama nan da ke kwance a tsakanin wato ƙungiyar Boko Haram da kuma ita hukumar soji ta sama na kan batan jirgin nan na wato na yaƙi da ya tafi da fasinjoji guda biyu, inda muka ji sanarwa daga bakin kakakin inda yake cewa an daina ganin jirgin zuwa daga wasu ɗan lokuta, wanda kuma mutane biyu ne a ciki. Wanda jim kaɗan bayan haka sai ga ita wannan ƙungiya, duk da za a iya cewa an saba jin tana ƙirƙirari ko kuma neman wa kanta martaba a duk lokacin da ta ce ta yi wani abu na bajinta ko da ba ita ta yi ba, da cewa ta ka abu da ita ta harbi wannan jirgi, kuma ta nuna bidiyo da yadda take da ma lamba hada lambar da ke jikin jirgi din dan ta ƙara tabbatar da 'yan Najeriya, yayin da ita kuma wannan runduna ta karyata wannan rahoton. A Muhammad, na farko ya kake ganin ma mu fara da gaskiyar wannan bidiyo da kuma ikirarin wannan ƙungiya?
To, kamar yadda su misali Boko Haram suka fitar da shi wannan bidiyo ɗin, wanda kuma daga ciki kamar yadda aka ba da lambar jirgin, zaka ga lambar jirgin a ƙasa cikin wannan bidiyo nasu, Daidai da abin da aka ayyana.
Daidai da abin da aka ayyana.
To abin lura a nan shine masana harkokin tsaro kuma masu sharhi akan harkokin tsaro ɗin sun yi bincike akan wannan bidiyon, sun tabbatar da cewa wannan bidiyon bai inganta ba.
Ba sabon bidiyo ne kenan.
Ba sabon bidiyo ba ne. An bayyana cewa wannan bidiyon tun kusan shekarar 2012 aka ɗauke shi, ba ma a Najeriya ba, a wata ƙasa ta Italy, inda kamar su ma waɗansu 'yan ta'adda suka harbi wani jirgi ɗin, amma ba haka yana nufin cewa wai jirgin Najeriya ba ne aka harba. Daga abin da bidiyo ɗin yake nunawa, idan ka tsaya kai mishi kallon tsanaki, zaka ga wanda ya san yadda ake harkar a tace fina-finai ko bidiyo, zai ga inda bidiyo yake ɗan kyaftawa. To wannan kyaftawan da bidiyo yake yi alama ce ta an ɗan canja wani abu a cikin shi.
canza
So bisa ga dukkan dai bayanai da suke fitowa, wannan bidiyon haɗa shi aka yi, kuma duk wanda yake bibiyar yadda su misali 'yan Boko Haram suke gudanar da al'amuransu ya san cewa akwai wasu rahotanni da suke hiddawa waɗanda ba su inganta ba, abin da ake ce ma wai farfaganda. So suna yin farfaganda ko jita-jita haka su yada bayanansu domin su samu kamar wani Ok, to kuma martaba suke neman kansu ko kuma wani tausayi daga al'umma, domin ka san duk da yake suna ta'addanci ne, amma suna kallon a mai al'umma take cewa ko kuma wani irin perception al'umma take da shi a kansu.
Jita-jita. su samu martaba suke nawa kansu.
So bisa dai ga dukkan bayanai da wanda misali ita rundunar sojan sama ta fitar da kuma wanda su masana harkokin tsaro da kuma masu sharhi suka kalli wannan bidiyon, sun tabbatar da cewa wannan bidiyon tsohon bidiyo ne. Kuma abin da za ka yi shine, a zamani ya zo mana da abubuwa cikin sauƙi. Akwai abin da ake ce ma manhaja ta yanar gizo, wanda idan aka saki bidiyo za ka iya ɗaukar wannan bidiyon ka sa shi a wannan manhaja ɗin ta yanar gizo, sai ka bincike akan wannan bidiyo ɗin. Wannan manhaja za ta tabbatar maka da lokacin farko da wannan bidiyon ya fara hawa intanet. To idan ma gaskiya ne a wannan binciken, wannan bidiyon zai nuna maka. Idan ma aka sai haka ne, To wannan bidiyon zai nuna maka.
To amma mun ji da aka duk da wannan cece ku shi da aka ce ya ma cece ku ce, domin ana cewa daga wata ƙasa ne ma daban. An ji inda wato su tsagirin ko ce yan ta'addan suka yi wanda suka gabatarwa da harshen Turanci, yayin da kuma aka ji wani a yana yi da harshen Hausa cewa gashi gashi gashi.
Haka.
Ko kan a daidai irin wannan gaban da ake tunanin cewa wannan jump cut din da aka gani, wato wannan tsallen da aka gani hoton na sanda shi ne ake ƙoƙarin haɗa na Najeriya din da
Da wancan da ka san dole duk wanda yake harkar shi ya san ana wannan abu ɗin, kamar yadda ka ce jump cut ɗin, za ka ga da an ɗan yi flash haka sai abin ya ɗan tsallake sai ya tafi wani wuri. So kamar za mu iya cewa tunda misali rundunar soja ta bayyana cewa bayan jirgin ya tashi a Maiduguri an daina jin ɗuriyar shi daga inda ake jin ɗuriyar jirage, sai aka ce ya ɓata, an daina jin shi. So akwai yiwuwar jirgin faɗuwa yayi, su kuma su mayaƙan Boko Haram sun zo daidai inda yake. Ka gane? To kaga sai su amfani da wannan Yawa, so kaga sai su kuma lambar da aka ba da ta jirgin ita ce muka gani a ƙasa cikin bidiyon.
Tunda mutane biyu da
To sai su amfani da wannan damar, sai su ɗauki daidai wannan wurin, sai suka ɗauko wancan bidiyon, sai suka haɗa, sai tada, sai ya ba su abin da suke so su fitar domin al'umma ta gani. So bisa ga dukkan alamu jirgin ya faɗi, su kuma an yi sa'a sun zo wurin, sai suka ɗauka wannan bidiyon, sai suka haɗa, sai suka hidda ma
Kuma da alamu din su ma suna da ƙwararru masu tace hotuna, don tunda suka iya ga logon su zai fito, wato akwai alamu nasu na kuma yana fitowa.
Ai ina tabbatar maka da cewa lokaci yayi da gwamnati, kamar yadda Malam Garba Shehu ya fito kwanakin baya ya nuna cewa idan aka bayyana masu taimaka ma Boko Haram, wai mutane za su yi mamaki. To ai wani mamaki ya rage? Ya kamata gwamnati ta riga ta hito yanzu ta bayyana ko su wane ne, kuma ta kama su ta hukunta su domin ya zama izina ga sauran mutane. Domin wayannan mutane idan da ba su da masu taimaka musu, ba su isa su yi aikin kwarewa irin wannan na haɗa wannan bidiyo ɗin ba har su fitar da shi har duniya ta gani. Ka gane abin da nake magana? So ya kamata gwamnati irin wayannan bayanan idan ta tabbatar ta same su, to wayannan mutanen da ta ce tana wannan, to ta hito ta kama su ta kuma bayyana wa duniya, sannan kuma a hukunta su. Haka zai sanya ya zama izina, wasu mutane ba za su iya ƙara aikata irin wannan abun ba. Kar ka manta na sha faɗi a gidan nan cewa har ko gobe idan har gwamnati ba za ta hukunta mai laifi ba, to za a ci gaba da samun masu aikata wannan laifin. Amma daga sanda aka yanke hukunci, aka tabbatar da shi kuma aka aiwatar da shi, to in Allah yadda zai yi matuƙar wuya wani ya ƙara aikata irin wannan laifin.
To ganin mataki da ce na ko in ce tsaurin ido na irin waɗannan jami'ai, duk da ƙoƙarin da za a ce jami'an tsaro na yi ko ake ganin su da makamai, amma haske irin ƙoƙarin gwada tsayin na karansu da na gwamnatin ko in ce na jami'an nan, yanda ake ganin suke iya tsawa suna sa'in sa, duk da ana ganin cewa su ne yan kaɗan kuma waɗannan su ne ke da ƙarfi. Ya kake ganin wannan me yake nunawa a harkar tsaro da kuma yanda tunda a wancan makon mun ji yanda masu kansu yan wato garkuwa da mutane suka je inda wato sansanin sojoji suka kai hari, suka kashe sojoji, suka tafi da wasu mutanen. To irin waɗannan na faruwa tsakanin sojoji, kana ganin me wannan ke nuni a wato a yunkuri da kuma tsari na yaƙi da waɗannan tsigirin da ake yi a Najeriya?
To sai mu ce kamar har yanzu wannan haɗin kai tsakanin hukumomi na tsaro kamar har yanzu babu shi, domin irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce su hukumomin tsaro sun haɗa kansu wuri guda, sun yi aiki tare.
na tsaro
Akwai hukumomin da abin da kawai suke yi shine su samo intelligence, wato bayanan sirri, sai su kawo su misali sojoji ko 'yan sanda ko kuma sauran jami'an tsaro ɗin, su kuma sai su yi amfani da waɗannan sai su yi aikin su yadda ya kamata. Kar ka manta, a cikin satin da ake bayyana cewa an yi gumurzu da 'yan ta'adda da jami'an tsaro a jihar Neja a ƙaramin hukumar Lafai, ta inda 'yan sandan suka yi nasara suka kashe kamar 'yan ta'adda guda uku. Da ya kawo wannan bayanan sirri ne da suka samu, suka kuma yi amfani da shi daidai lokacin da ya dace, suka samu wannan nasarar. To idan ana samun irin waɗannan bayanan sirri kuma ana amfani da su yadda ya kamata, ina tabbatar maka da cewa za a samu nasara. Shi hako da yaushe ɗan ta'adda yana neman inda zai samu soft target, wato wurin da aka samu 'yan ɓaraka, sai ya amfani da wannan sai ya aiwatar da abin da yake so ya aiwatar.
Batun duk a cikin wannan rahoto da kai magana na shi wannan lafe din, akwai a wannan kamar da kai magana, wato a gumurzu an yi ba ta kashi, inda wanda a cikin bayanin da shugaban kasa ma ya bayar yayin ganawa shi da shugaban ƙasar wato Chadi Idris Deby, cewa har yanzu rashin kai hare-haren nan na daga cikin abin da yake ƙara sawa har yanzu wannan yaƙin da ake gani da 'yan ta'adda ya ci ya cinyewa, wanda alamun na cewa idan za a ɗauki hakan zai wato zai matuƙar bi tasiri, kamar yadda magani tunda ai za a yi zo a yi gaba da gaba, dama an sani an fita ne, to dole za a yi nasara akan kowane ɓangare. Wani zai sai dai a ce su ma ana tankar su za su dakata. A irin wannan yanki na Niger, wanda yana daga cikin yankunan da a musamman na yanda ke kusance babban birnin tarayya Abuja, da ya sa ma wasu suke kaura daga yankunan su a cikin suna dawowa cikin gari saboda irin waɗannan matsaloli na 'yan wato masu garkuwa da mutane. A irin wannan yanayi, kana ganin cewa sun fara aiki da shawarwari ko kuma umarnin da shi shugaban ƙasa yake cewa na su fara tashi su fara kai farmaki ga ko 'yan Boko Haram ko kuma irin waɗannan mutanen bayan sun ja sun zo su ba?
Yau to ai kaga irin abin da aka ta bukatan a riƙa yi a kwanakin baya kenan, cewa kar jami'an tsaro su zo su yi kamfin su yi zaune wuri guda suna jiran har sai 'yan ta'adda sun zo. A'a, su tafi su nemo 'yan ta'addan, su yaƙe su kuma su kassara su. So idan muka lura, ba ma a iya jihar Neja ba, har a Borno mun ga yadda akwai wani rahoto da na gani na BOA, sun nuna yadda waɗannan mutanen Civilian JTF haɗin gwiwa da jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji suka shiga cikin dajin suna neman 'yan Boko Haram, kuma suka yaƙe su kuma suka yi nasara. So kaga irin abin da ya kamata kenan a ce kowane sashi ana yi, ba a zo a ajiye motar jami'an tsaro a bakin hanya ba ana jiran wakila 'yan ta'addan su zo To ko kuma a kawo musu rahoto sun zo wuri kaza.
ko kuma a kawo musu rahoto.
Duk da yake kamar jihar Katsina, kaga wajen samo waɗannan suna zuwa idan sun samu bayanan su kawo ma jami'an tsaro cewa sun ga waɗannan 'yan ta'addan sun nufi wuri kaza, amma kuma aka sai haka sai kaga jami'an sun nuna kamar ba a ba su umarnin zuwa wannan wuraren ko kuma to makamanci irin haka.
ba,
So kaga yanzu idan aka ce ana irin wannan yaƙi na a tafi a je a lalibi 'yan ta'addan a inda suke, insha Allahu za a yi nasara kuma za a ga bayan su.
A Muhammad, da kai maganan wato karanci, wanda duka shine matsa zauna irin karkara da irin waɗanda suke fuskantar wannan hare-hare suke kokawa da cewa lokacin za a ga jami'an tsaron amma ko a su irin wannan kiran na cewa ba a ba su umarni ba, ko kuma a babu kayan aikin, yayin da a nan yan jaridu na ganin cewa kullum shugaban kasa na kikarin cewa su ji su yi kaza su yi kaza, wanda mu ko ba a ji daga bakin waɗannan hafsan sojoji ba ko kuma masu waɗannan shugabannin tsaron cewa ba su yi kukan rashin wannan kayan aikin ba, amma aikin waɗanda suke zaune a irin wannan yankunan suna ganin hakan kuma suna jin haka daga gare su. Wannan me ke yake nunawa a shi ma za a iya cewa akwai al'amari na siyasa ko kuma gudun rasa makamai daga irin waɗannan jigogi a tafiya ta wato wannan tafiya ta yaƙi da ta'addanci, tunda ana cewa su yin kuma ana ba su umarnin su yin, ana jin wannan, amma su ba su yi korafi ba kuma, amma ana ganin aka san haka a yayin da ake buƙace su aiki.
To ai ba yau shugaban ƙasa ya fara bada umarni ana karyawa ba. So tari shugaban ƙasar zai gana da jami'an tsaro ko a ce hafsoshin tsaro, sai ya ce masu misali ku tashi ku je wuri kaza ku aiwatar da kaza ku aiwatar da kaza, amma a ƙarshe idan ka bibiya zaka ga ba a aikata ba. Sai mu koma a baya har abin da shi ne abin da nake so in gaya maka, cewa idan har za a aikata laifi kuma ba a ɗauka matakin hukunci da ladabtarwa ba, to babu ranar da za a daina aikata wannan laifin.
shi ma bai ɗauki mataki ko
Laifi ba wai irin laifi tsakanin wane da wane ba, a har laifi tsakanin hukumomi idan aka ce an aikata shi kuma ba a ladabtar da wanda ya aikata shi ba, to babu ranar da wannan laifin zai ƙare. Shi ya sanya za ka gani an bada umarni a je a yi abu kaza, a je a yi abu kaza, amma a ƙarshe ba a aiwatar da shi. Haka za a zauna a tashi tutar babu. Amma abin da ake ta cewa kana aikata, za a ci gaba da aikata shi saboda wani ya aikata makamancin irin shi ba a hukunta shi ba. Domin duk wanda ya san cewa idan ya aikata laifi kaza babu a hukuncin da za a masa, to babu ranar da zai daina aikata irin wannan.
Muhammad, ma iya cewa da wannan abin da Bahaushe ne yake cewa wanda ya miƙa hannu baya miƙe kafa, ganin cewa kila ba a samu musu da abin da ya shi za in aka ga sun kasa yin abin ba a iya tunkar da su ko kuma a gurfanar da su ko kuma a ɗauki wani mataki a kansu, tunda ana ganin ba a bada abin da ya buƙatar ba, kawai a dama magana a baki ce.
To har gobe cewa ake yi idan dai abu ya shafi lamarin tsaro, in an kai ma shugaban Buhari yana saka hannu yana badawa, to idan abun yake tafiya? Mun ga yadda mai taimaka ma shugaban ƙasa a harkar tsaro Malam Monguno ya fito ya yi wasu bayanai waɗanda daga baya suka hito suka Tada ƙura, ina ga ba ma tada ƙura ba, har fagen daga sun ja, saboda mai taimaka ma shugaban ƙasa ta farkar yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, ya hito ya wasu maganganu wanda a ƙarshe shi ma Malam Monguno ya hito ya ɗan yi amai ya lashe, yana nuna cewa shi bai ce an saci kuɗi ba, amma dai har yanzu ai kayan yaƙin da aka ce an siyo shi bai gansu ba, kuma sabbin hafsoshin da suka zo su ba su ga waɗannan.
Ok, an fara samun abin da ake so kenan na a bayyana cewa in wani ɓangare bai samu kan ake shi zai iya magana kenan.
To kaga kenan idan har irin haka ana samun ta, to kila wata rana kila shugaban zai iya ɗaukar mataki ya ce to tun da dai abun nan ana faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, yanzu ina ji, to kila bari in ɗauki matakin ladabtarwa, kila haka zai sanya.
To a gurguje, tun na ga lokaci na hararar mu, bari mu ɗauki batun wato ƙara wa'adi na wato lambar nan ta zama ɗan ƙasa ko haɗa ta da layukan waya, wanda ake ganin an sa kusan wannan shine ce wa'adi na uku da wannan hukuma, duk da cewa an ta wannan kake ganin irin wannan na Najeriya tausayi ne wanda za a iya cewa tausayawa 'yan Najeriya?
Ina ganin ba wai tausayi ba ne, saboda akwai misali shi kanshi samar da katin zama ɗan ƙasa ɗin. Idan baka manta ba, hukumar ta bayyana cewa ita wannan santa-santa ɗin, cibiyoyi waɗanda aka ware domin a yi ma 'yan ƙasa rijista, an ware cibiyoyi sama da 3,800 a faɗin ƙasar nan domin a samu a riƙa yi ma 'yan ƙasa shi kan shi rijistar katin ɗan zama ɗan ƙasa ɗin.
wata cibiyoyin da aka
Ka san sai da shi wannan katin ne sannan za ka samu a haɗa lambar wayar ka da shi wannan katin zama ɗan ƙasa. So ana ɗan samun ci gaba, duk da yake abin yana tafiya a kusan a ce slow slow, a hankali a hankali, yana tafiya hawainiya.
Amma ai ministan ya ce kusan mutane miliyan 50 da wani abu.
Kusan miliyan 51 suka ce ya zuwa yanzu sun samu sun yi rajista, kuma saboda ƙara santocin da aka yi ko cibiyoyin, an samu cewa kusan yanzu a sati za a iya yi wa mutum wajen 2,600,000 a cikin sati ko a wata. So kaga misali ana dan samun ci gaba ta yadda a baya da zaka ga cewa zaka zo ka yi rijistar, zaka ɗauka dogon lokaci ba a ba kira ka ba a tuntuɓe ka a ce ko katin ka ya hito ko kuma ya za a yi.
Akwai masu shekara 2, 3, 4, 5.
Yawa, in ce har 5 akwai wanda har yanzu katin nasu babu hitar, ballantana su samu ita wannan lamba.
To Allah ya kiyaye, ko ce Allah ya taimaka. Kuma a daidai nan za mu yi sallama da kai, fatan za mu kasance da kai a wani
To insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu, a daidai nan ne zan yi sallama da Muhammad Kabir Amin, wanda kamar da ji mun sharhi akan wasu daga cikin kan labaran yau da muka ɗauka a safiyar yau, wato yau Litinin kenan, a wani tasha ta farin wata.